1922 ita ce shekarar da aka buɗe kwalejin horar da malamai ta Katsina, wato makarantar sakandaren farko a arewacin Najeriya. A shekarar ne kuma gwamnatin mulkin mallakar Birtaniya ta amince da sabon kundin tsarin mulkin Najeriya. Wannan tsarin mulki na Clifford shi ne ya ba da damar da aka fara kafa jam'iyyun siyasa tare da gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a tarihin Najeriya. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1922 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗen shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1922. A ranar 20 ga Janairu, Shehun Borno Abubakar Garbai ya rasu bayan shafe shekaru 20 bisa kujerar mulki. Shehu Garbai shi ne Faranshi suka naɗa Shehun Dikwa bayan da suka tsare ɗan uwansa, Shehu Umar Sandakura, da zummar sai an biya su fansar aikin da suka yi na kashe Rabih Az-Zubair, wato Basudanen nan da yawa daular Borno mulkin mallaka. Amma a cikin watan Maris na shekarar 1902 sai Ingilishi suka yi masa tayin ya dawo cikin yankinsu, kasancewar a lokacin Dikwa ta faɗa ƙarƙashin mulkin mallakar Jamus. Ya amince ya koma Monguno kafin a sake gina birnin Kukawa, ya zama Shehun Borno na farko a ƙarƙashin ikon Ingilishi. A shekarar 1907 kuma ya koma birnin Yarwa, wato Maiduguri, bisa umarnin Ingilishi. A tsawon shekaru 20 da ya yi ƙarƙashin Ingilishi bai taɓa sakaci ba wurin nuna biyayya ga gwamnati, har ma aka ba shi lambar girma ta CBE, wato Companion of the Order of the British Empire, saboda ƙoƙarin da ya yi a farkon ɓarkewar yaƙin duniya a shekarar 1914. Bayan rasuwarsa ne kuma Turawa suka naɗa Shehu Umar Sandakura ya maye gurbinsa a matsayin Shehun Borno. Shi dai Shehu Sandakura shi ne wanda ya Shehun Dikwa kafin Shehu Garbai, amma bayan da Faranshi suka tuɓe shi sai suka tafi da shi ƙasar Congo a shekarar 1900 daidai. Daga bisani suka sake shi ya koma daular Borno da ke ƙarƙashin ikon Ingilishi. A shekarar 1915 aka naɗa shi ajiyan Yarwa. Daga wannan muƙamin ne kuma ya zama Shehun Borno na biyu a ƙarƙashin ikon Ingilishi. Daga batun sarautar Shehun Borno da ke ƙuryar gabashin Arewa sai kuma ta Sarkin Musulmi da ke ƙuryar yammacin Arewa. A cikin watan Fabrairu, watanni 3 bayan da muƙaddashin Resident na Sokoto, Harold Stanley Whitfield Edwards, ya nemi izinin tuɓe Sarkin Musulmi Muhammadu Mai Turare bisa zargin zalunci da cin hanci da rashawa, Gwamnan Najeriya Sir Hugh Clifford da mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa William Frederick Gowers suka ziyarci Sokoto domin tabbatar da Sarkin Musulmi cewa suna tare da shi kuma ba su amince da zarge-zargen da aka yi masa ba. A cewar Edwards dai, Sarkin Musulmi ya karɓe cinikin kanwa a birnin Sokoto ta yadda ya hana kowa sayar da ita sai ta hannun dillalansa. Su kuma dillalan sai sun caji harajin kaso 40% na farashin kanwar. Haka ko Muhammadu Mai Turare yana sa talakawansa aikin tilas, idan gwamnati ta biya kuɗin aikin kuma ya soke a aljihunsa.
Sannan kuma a ƙoƙarinsa na hana adalci a shari'a, ya naɗa Malam Umar ya zama alƙalin alƙalai, kuma yana juya shi yadda ya ga dama wurin yanke shari'a. Sai dai duk wannan sukar bata samu shiga ba wurin manyan Turawan mulkin mallaka. Saboda a wannan lokacin suna fargabar cewa mabiyan Mahadi masu rajin kawar da mulkin Turawa daga ƙasashen Musulmi na matuƙar yaɗuwa a ƙasashen Afirka. Suna kuma da yaƙinin cewa sarkin Musulmi baya tare da wannan tawagar, kuma a shirye yake ya yaƙe su. A lokacin da Gwamna Clifford da mataimakinsa na lardunan Arewa Gawas ke ganawa da sarkin Musulmi Mai Turare, sarkin Musulmi ya koka kan yadda wasu daga cikin sarakansa ƙarƙashin jagorancin Maji Daɗi Usman ke yi masa zagon ƙasa tare da haɗin bakin wasu daga cikin Turawan mulki. Sarkin Musulmi na cikin maganar, kawai sai Maji Daɗi ya kutsa kai cikin ɗakin ganawar ya zage shi tsaf a gaban Turawan. Nan take Gwamna Clifford ya sauke Maji Daɗi daga muƙaminsa. Wannan katsalandan da Maji Daɗi ya yi shi ya tabbatarwa da gwamna da mataimakinsa cewa da gaske dai ƙullalliya ake wa sarkin Musulmi. Wannan ta sa Clifford ya yi wa Edwards faɗa kan yadda yake nesanta kansa da sarkin Musulmin, har ma ba sa haɗuwa sai sau ɗaya a wata. Sannan kuma ya umarci mataimakinsa Gawas da ya sauya Edwards wurin aiki daga Sokoto, kuma ya naɗa Herbert Richmond Palmer, Resident na Borno, ya zama muƙaddashin Resident na Sokoto har zuwa dawowar Resident Gustavus William Webster daga hutu. Gwamnan ya kuma umarci a sa Palmer ya binciki abubuwan da ke faruwa a Sokoto, sannan ya miƙa rubutaccen rahoto ga mataimakin gwamna da ke Kaduna. Wannan naɗi na Palmer ya ba da mamaki, kasancewar mutumin da ya fi dacewa da binciken lamarin Sokoto a lokacin shine Edward John Arnett, wanda ya Resident na Sokoto daga shekarar 1912 zuwa 1919. Hakan ya nuna abin da ya fi damun Clifford shine samun yadda zai ƙarfafi sarkin Musulmi wurin yaƙi da masu ra'ayin Mahadiyya a arewacin Najeriya. Ko ma dai ya aka yi, Palmer ya karɓi aikinsa cikin gaggawa kuma ya shiga bincike gadan-gadan. Cikin wata guda da isarsa Sokoto, har ya miƙa rahoton da aka buƙace shi da haɗawa. A rahoton ya wanke Mai Turare tsaf daga duk wani zargi da Edwards ya masa. Har ma ya tuhumi Edwards da cewa ya tsani sarkin Musulmi ne saboda yadda yake jin ziga daga wurin su Maji Daɗi. Ya kuma ce babu wani talakan da ya taɓa kai ƙarar sarkin Musulmin duk da zaluncin da ake zargin yana yi musu. A cewar Palmer, talakawa na yin biyayya ga sarkinsu, amma wasu tsiraru daga cikin masu sarauta ne suke ƙulle-ƙulle domin kifar da sarkin Musulmin. Da haka sai Palmer ya ba da shawarar a watsa musu aniyarsu ta hanyar tabbatarwa da sarkin Musulmin cewa ɗansa ne zai gaje shi duk sanda ta Allah ta kasance. A cewarsa, duk sukan da ake wa Mai Turare shiri ne na raba shi da sarauta domin a naɗa Ibrahim sarkin Gobir na Isa a madadinsa. Shi kuwa Ibrahim da ma zuriyar gidansu, wato jikokin sarkin Musulmi Muhammad Bello, suna bisa aƙidar Mahadiyya ce, har ma suna da alaƙa da Mahadi na Sudan. Amma dangin Mai Turare, wato zuriyar gidan sarkin Musulmi Abubakar Atiku, ba ruwansu da Mahadiyya sai biyayya ga Turawa. Mataimakin gwamna WF Gawas ya ce duk da bisa al'adar Sokoto ɗa baya gadon ubansa kai tsaye, ya amince lamarin Mai Turare na daban ne, tunda masu neman sarauta daga zuriyar Bello, wato Ibrahim sarkin Raɓa da Ibrahim sarkin Gobir na Isa, duk suna da alaƙa da Mahadiyya. Sai dai ya ce kada Palmer ya sanar da kowa wannan hukuncin da aka yanke, sai dai sarkin Musulmin kansa. Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu na gaba domin ku ji abin da zai wakana lokacin da sarkin Musulmi Mai Turare Allah ya karɓi abinsa. To daga badakalar sarautar Sokoto kuma sai batun karatun boko. Domin kuwa ranar 5 ga Maris, gwamnan Najeriya Sir Hugh Clifford ya jagoranci buɗe makarantar horar da malamai ta Katsina, wacce ta fara aiki a 1921. Wannan dai ita ce makarantar sakandaren gwamnati ta farko a lardunan arewacin Najeriya. A jawabin da ya gabatar wurin bikin, gwamna ya ce an kafa wannan kwaleji ne don ta amfani dukkan ƙasashen sarakunan Musulmi da ke Najeriya. Kuma kamar yadda kuka sani, su samarin da za su samu ilimi a cikinta, an zaɓo su ne da kowane lardi na Musulmi. Duk da haka, Ya zama dole a zaɓi wani wuri da za a kafa wannan kwaleji. To abu biyu kuwa suka sa na zaɓi Katsina ta zama wuri mafi dacewa da wannan. Dalili na farko shine Katsina dama can ita ce ta fi shahara a ƙasashen musulmi game da sha'anin ilimi da taƙawa. Saboda haka ne na ga zai fi kyau a tabbatar da hakan nan ma a wannan zamani. Dalili na biyu kuma shine Katsina ko da yake muhimmin gari ne kuma hedikwatar mulki ce ta wuƙar yanka, amma bata cika kusanta da hanyar jirgi ba da kuma manyan tashoshin ciniki na Najeriya, har yadda za su sa shiru-shiru ɗinta da zaman lafiya da ‘yancin yin komai su hana ta dacewa da ba da isasshen rashin samun damuwar hana koyo. Rashin waɗannan abubuwa kuwa sun wajaba musamman ga ƙananan yara da ake so su mai da hankulansu ga abin da ake koya musu su kuma sa ransu ga koyon. Wajibi ne samari da za a baiwa ilimi a wannan kwaleji, waɗanda su ne za su kasance taurarin ilimi zuwa ko'ina a cikin ƙasashen nan na musulmi, su ne kuma za su wayar da kan al'umma waɗanda ke cikin duhu yanzu, za su mayar da kansu ga abin da yake gabansu, wato irin abin da ake koya musu. Za su kasance ba su da wata buƙata illa dai su yi ta yin dogon kwas ɗin nan da suka sa kansu har su samu biyan buƙatarsu, wato su samu a koya musu yadda za su tafi su koya wa sauran jama'a abin da aka koya musu. Sa'ad da suke cikin halin koyo a wannan kwaleji, waɗannan ‘ya'yan manyan mutanen na ƙasashen musulmi ko kusa ba za su yi waɗansu abubuwa ba da za su shagaltar da su ga barin addininsu ko su manta da ɗabi'o'i da al'adun mutanensu, ko a koya musu rashin ladabi ga iyayensu ko shugabanninsu ko tsofaffi, domin nan gaba su waɗannan yara su ne za a rataya wa alhakin koya wa yara da ke cikin makarantun larduna, don a cikinsu za a ba su ayyuka, kuma za su ɗauki nauyin koya wa yara ba kawai ilimin da aka koya musu daga cikin littattafai na wannan makarantar ba, a'a, har ma da kyakkyawar hanya ta yadda musulmi na kirki ya kamata ya zamansa na duniya, wato ladabi da biyayya, waɗanda in babu su ilimin da aka koya ma daga cikin littattafan bai da wani amfani kenan. Ko da yake dai wannan ce ta farko a arewacin Najeriya, tuni dai kudancin Najeriya suke da makarantun horar da malamai irin su Hope Waddell Institute da ke Calabar, da CMS Training College Oyo, Wesleyan Training Institute Ibadan, CMS Training College Awka, da kuma makarantun gwamnati da ke Warri da Bonny. Gaba ɗaya waɗannan makarantun suna da shugabanni ne Turawa, kuma ana gudanar da su bisa tanadin kundin ilimi na ƙasa. Daga batun ilimi kuma sai na tattalin arziki. A cikin watan Yuli, gwamnati ta soke ƙarin harajin fam 2 da take caja kan duk tan na kwakwar manja da aka fitar zuwa wata ƙasa da ba ta ƙarƙashin daular Burtaniya. Tun cikin shekarar 1919 ne gwamnatin mulkin mallaka ta ƙaƙaba wannan harajin don rage fitar da kwakwar manja zuwa ƙasashen da ba ƙarƙashin daular Burtaniya suke ba. Sai dai kwamitin da gwamnatin ta kafa a shekarar 1921 domin binciken tasirin harajin kan kasuwanci a ƙasashen da Burtaniya ke mulkin mallaka a yammacin Afirka ya gano cewa wannan harajin yana taimakon Burtaniya, amma yana kawo tarnaƙi ga ci gaban ƙasashen yammacin Afirka. Don haka gwamnati ta soke harajin bisa shawarar kwamitin. Daga batun tattalin arziki sai kuma na siyasa. A ranar 21 ga Nuwamba, gwamnatin Birtaniya ta amince da sabon kundin tsarin mulkin mallakar Najeriya, wanda a yanzu aka fi saninsa da tsarin mulkin Clifford. Kasancewar Sir Hugh Clifford ne gwamnan mulkin mallakar Najeriya lokacin da aka yi shi. Sabon tsarin mulkin ya ƙunshi soke Majalisar Shawara ta Nigerian Council da Majalisar Dokoki ta Lagos, wato Legislative Council of the Colony, ta maye gurbin su da sabuwar majalisa mai suna Legislative Council. Majalisar za ta riƙa kafa dokoki ne ga Lagos da lardunan kudancin Najeriya, amma abin da ya shafi lardunan arewacin Najeriya an bar wa gwamna. Ko da yake majalisar za ta yi nazarin duk wani abu da ya shafi kashe kuɗi a ko'ina a Najeriya da kuma duk abin da ya shafi ci gaban al'umma. Wani sabon abin tarihi kuma shine amincewa a shigar da wakilai uku daga cikin masu biyan haraji a Lagos da ɗaya daga cikin masu biyan haraji a Calabar ta hanyar zaɓe. Sauran naɗaɗɗu Wakilai za su fito daga cibiyoyin kasuwanci da cibiyoyin masu haƙar ma'adinai da kuma waɗanda gwamna ya ga dama ya naɗa su. Amma dai jami'an gwamnati su ne da rinjaye a majalisar. Ku biyo mu cikin shirinmu na gaba domin jin yadda aka fara aiki da wannan tsarin mulki. Daga batun sha'anin mulki sai kuma na lafiya uwar jiki. A cikin watan Nuwamba aka yi taron makon lafiya a Legas, inda aka ba da kyaututtuka ga jariran da suka fi lafiya da kuma gidajen da suka fi tsafta. Mutane sun ba da haɗin kai kuma sun yi aikin gayya an kwashe bola da ta taru. Da haka, shekarar 1922 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1923, za ku ji yadda aka kafa jam'iyyar siyasa ta farko a Najeriya. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1922? Waɗanne ne kuma kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1923.
Ƙasanmu ta gado Nijeriya. Babba ƙasa Najeriya. Ƙasanmu ta gado Nijeriya.